Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, yadda za mu ɗora karatu daidai babi na wato a 7 cikin wani littafi na ƙawa'idi, yadda mala yake cewa babun ƙawa'idil Islam, babi kenan na sanin ka'idodin musulunci, wato ginshikan musulunci guda biyar, foundation na musulunci. Mala ya ce awwaluha shahadatu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah, shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mutum ya shaida cewa Allah ɗaya ne, kuma shi za a kaɗaɗa shi da bauta, kuma bai da abokin tarayya, bai da mata, bai da ɗa, bai da ɗan uwa, bai da kowa, shi ɗaya ne tilo, shi ne mahaliccin komai mai kowa. Tauhidi kenan. Wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, ko mutum ya shaida cewa lalle Annabi Muhammadu manzansa ne kuma bawansa ne, domin shi manzon Allah aiko sa aka yi ga dukkan talikan bayi, kuma shine cikamakin annabawa, kuma yana da mu'jiza, kuma shi fiye ne fiyayyen halitta, shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tauhidi mataki na farko. Malam ya ce ginshiki na biyu cikin ka'idodin musulunci da kuma abin nan foundation na musulunci shine wasiyamu, akwai azumi. Bayan mutum ya shaida cewa lallai Allah maɗaukakin sarki ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi cikamakin annabawa, sai kuma ya yi azumi. Wannan shine azumi na farilla na watan Ramadana. Wasu zakat, sai kuma zakka. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta a yi zakka in kuɗinka ya kai wato ainihin nisabi, sai mutum ya yi zakka domin tsarkake wannan zuciya, wannan dukiyar. Wal hajju baitillahi, sai kuma ziyartar ɗakin Allah, wato hajji kenan, liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon tafiya zuwa hajjin, wato ga wanda Allah ya hore masa, ya sahale masa ya je hajji domin ya sauke wannan farali. Wa man la ya'rifu hadhihi al-ashya, duk wanda bai san wa'annan abubuwa guda biyar da muka lissafa ba na ginshikin ginin musulunci, la tajuzu shahadatuhu wa la imamatuhu. Mala ya ce bai halasta, bai yiwuwa a ce shaidarsa an karɓa, ko da zai ba da shaida akan wani abin da ya faru baya yiwuwa, ko da zai shaida cewa shi musulmi ne baya yiwuwa, saboda ya rusa bai ma san su ba. Wala imamatuhu, haka ma a sa shi yayi limanci a sallah, ko kuwa ba shi shugabanci na jagorancin wani abu na addini ko na musulmai baya halasta. Man salla khalfahu yu'idu abadan, duk wanda kuma ya bi shi sallah a matsayin shine limami, ya ba shi limanci yi masa sallah, to sallarsa ɓatacciya ce, sai wanda ya bi wanda bai san wannan abubuwan ba ya sake sallar da ya bi wannan wato a wannan wanda bai da sani akan wannan ka'idodin musulunci. Wato ana nufi dai wanda ya jahilci wa'annan ka'idodi na ginshiki na musulunci guda biyar, ko da ya yi limanci, limancin bata nan a rushe take, saboda bai san ma mai addini ba, ya sa a karɓa. To haka ma sauran ibadu suke, wanda bai san ka'idodi na azumi ba, yi azumin kamar ra'aitan nasa, kamar yadda ga mutane suke yi, ba lada. Dole mutum ya karanta ko ya ji ana karatun ko ya saurara ko ya damu da cewa yana sauraron me ake faɗa a karatun, kuma ya samu fahimta bayan haka nan. Hakaza ruwiya an Sa'id ibn Musayyib. Mallam ya ce ba fa shi ya faɗa ba, Sa'idu dan Musayyib shi ya faɗi wannan magana. Daga gare shi aka rawaito cewa duk wanda bai san wannan ka'idodi ba, to tabbas ba za a karɓa shaidarsa ba, ba za a yi limancinsa ba, ko in yayi limanci ma duk wanda ya bi shi sai ya sake sallah, shi ɗin ma bai da sallah shi limamin, saboda bai da masanin addinin musulunci, bai da masaniya a kai. A akhirin mutaqaddimina, shi wannan Sa'id ibn Musayyib shine ƙarshen mutaqaddimina, ƙarshe daga cikin magabata nan nan baya baya, waɗanda suka kasance suka bunkasa a wato ainihin ilimin fikihu da bayani akan yadda addinin musulunci Yake kai tsaye. A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Fatan Allah ya karɓa mana, ya sa mu dace, ya ji kan magabatanmu, ya ƙara mana lafiya da fahimta, idan da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A sati na gaba za mu ci gaba akan babun fi sujudi qabla al-islam, babi da yake bayani akan wato ainihin sujudi a qabla salami, sujjada kafin sallama, yadda mutum in yayi rafkanuwa zai gyara sallah. Allah ya sa mu dace, amin. Ma'assalam.